نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu wannan masallaci na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin kitabu tahara, babu nawaqid wudu. Muna cikin babin da yake bayani akan abubuwan da suke warware arwalla. Arwalla, shari'a ta shar'anta ma yin arwalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma yanda ake yin arwalla. To duk ibada akwai abin da ke warware ta, akwai abin da zai gyara ta, akwai abin da zai bata ta. To abubuwan da suke bata arwalla kenan, su warware arwalla. Daga cikinsu akwai abubuwan da malamai sun samu saɓani a cikinsu. Na farko dai mun karanta hadisi ya gabata na barci mai nauyi. Barci mai nauyi yana warware arwalla. Mun yi bayani a kansa. Na biyu kuma jini al-istihada, jinin cuta kenan. Shi ma haka yana cikin nawaqid wudu. Na uku sai muka zo akan almaziyu. Almazi shi ma yana daga cikin nawaqid wudu. Almazi wani ruwa ne wanda ke hita bayan sha'awa. Mutum idan ya sha'awa sai ya hito, ba maniyi ba ne shi, akwai bambanci tsakanin shi da maniyi. Shi ake ce ma almaziyu. Na hudun kuma lamsul mar'ati, taɓa mace ko sumbata mace. Sumbata mace ko mutum ya taɓa mace haka, misali matar shi. Shin wannan yana warware arwalla ko bai ciki? Bai cikin abubuwan suke warware arwalla. Malamai sai suka samu saɓani. Hadisi da na babu wanda makaranta mun gan cewa qabbala ba'd nisa'ihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbata wa'ansu daga cikin matayensa idan zai ta yin sallah. To wannan hadisi ya nuna cewa taɓa mace ko sumbatan mace ko runguman mace, misali matarka wadda ta halatta ma, bai cikin abubuwan da suke warware arwalla, bai cikin nawaqid wudu. Duk da cewa ko saɓanin malamai, amma dai mafi ingancin magana taɓa mace ko sumbatanta ko rungumanta misali bai cikin abubuwan da za su warware ma mutum arwalla. Wannan shine yafi inganci. Su ma wanda suka ci ai bisha'awa da sha'awa, idan ka taɓa mace ba sha'awa ba take sa ta karya arwallan ba, a abun da zai biyo bayan sha'awa, maziyi misali, gudun kan maziyi ya hito. To maziyi yaushe zai hito? Idan aka mu ɗauka misali mutum ne ya sumbaci matar shi, to a ce maziyi ya sumbaci matar shi misali, ai arwallar shi ta warware ko? To maziyi yaushe ya zo? Nan take yanke in dai ya arwalla misali, maziyi kafin ya hito yana ɗan lokaci misali, ba kawai haka ba ne ke hitowa, yana ɗan jan lokaci. Mutum ya arwalla ne ga wanda suke ce ta umarce ko sumbata mace yana warware arwalla. To idan mutum ya sumbace matar shi misali, arwallar tashi ta karye ko ba ta karye ba? Ta karye a wajen su, a wajen wanda suke cewa ta karye, sai ya sake ko? To idan ya sake ta sai maziyi ya zuwa, ya za a yi? Kaga maziyi shi ne ke ɓata arwalla, ba sumbatan macen ba. Ta yiwuwa ya taɓa macen, bayan ya sake arwallar sai maziyi ya zo. Ka gani kenan maziyu shine yake ɓata, yake warware arwalla, ba sumbatan macen ba. Dan shi taɓa mace ko da sha'awa bai da cikin abubuwan suna warware arwalla. Wannan shine mafi ingancin magana.
Dan ma mutum ya kwantar da hankalinsa. Abu ne idan an ce za a kiyaye shi yana da wahala sosai, yana da wahala sosai mutum ya kiyaye shi. Sai muka zo hadisi na biyu na hukuncin mutum idan ya shakku ya arwalla kuma ya shakku ce ana shakku yana arwalla ko bai da. Asalin muka ce mi da arwallar tashi, arwallar tashi tana nan yanda take. Mun karanta wannan hadisin ko? To za mu tashi akan hadisi na gaba kenan, shine hadisi na shidda a cikin wannan babin. Ma ja fi anna massa zakari la yanqud alwudu. Hadisin yana nuna bayan cewa mutum idan ya taɓa azzakarinsa, arwallar tashi tana nan, ba ta samu matsala ba, ba ta karye ba. Kenan taɓa azzakari bai cikin abubuwan da yake warware ma mutum arwalla, in ji wannan hadisin. Hadisai ne guda biyu wanda suka ci karo da junansu. Yanzu za mu karanta su kuma mu karanta saɓanin malama akan haka, sai mu faɗi mafi ingancin zance a cikin zantotukan da suka yi. Wannan hadisi an Talq bin Ali, an karɓo shi daga Talq bin Ali radiyallahu anhu. Talq bin Ali sahabi ne. Talq bin Ali bin Talq bin Amr sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce sahabi, wanda suke zamani da Annabi, sun yi imani da shi, sun gan shi. Talq bin Ali bin Munzir bin Qais السحيمي اليمامي مشهور له صحبة، صحابي نيج. ورواية كما روايات. وقد ورد في الصحيح بن حبان عن قيس بن طلق. ابن حبان يا رويته لقيس بن طلق وأن صحابة ودي رويته من عن حديث عن أبيه قيس بن طلق عن أبيه قيس أنشيني تو يا رويته أن حديث daga babansa ya ce banaitu ma'a rasulillahi masjid al-madina, tare da ni aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, in ji Talq bin Ali. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ce qaddimu al-yamami an at-tin, ku gabatar da wannan mutumin yamami, dangantaka tashi ce, nisba ce, an danganta shi zuwa gami wani kakan shi ko kabilar tashi. Ku gabatar da wannan mutumin a cikin laka. Mason ne ya yi ku ƙwarewa abi a wajen iya aikin gini misali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ku gabatar da wannan mutumin, fa innahu min ahsanikum lahu massan, ya yi ku iya ƙwarewa a cikin mi daman laka. Ta wannan Talq bin Ali kenan, sahabi, wajen ka san cewa sahabi ne, har ma tare da shi aka gina masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sahabin aka rawaito hadisi daga shi. Qala rajulun, wani mutum yake ce masastu ko masistu, ana karanta masastu, ana ce masistu, masastu zakari. Wannan mutumin ya zo ya ce na taɓa azzakari na. Fatawa ce ke so, jawabi ne ke so aka wannan hukunci. To na taɓa azzakari na ce, au ko shakku ne daga rawi, qala an rajulu yamassu zakarahu fi salat. Mutum me hukuncin mutum da zai taɓa azzakarin shi a cikin sallah? Nan ana ne a cikin sallah kuma ya taɓa, kuma babu ba wani shamaki tsakanin shi da azzakarin nasa. Kayan su na da ba kamar namu ba ne, kake tsammani kayayyakin nasu kamar namu, ka sa wando ka ƙarmi, ta ina za ka sa hannu maka wanda ka sa riga a kansa. To su kayan su lokacin da suna daman cewa su taɓa azzakarin su da hannayensu. Akwai hudun da za su sa hannu su taɓa azzakarin su. Shi ake ne a cikin sallah mutum idan ya taɓa azzakarin shi, ba yana da kaya ba. Idan kana saye da kaya ba matsala ba ce, ba zancen na ake ba. Idan mutum akwai tufafi a kansa dan ya taɓa azzakarinsa, wannan ba a zance a rolar tashi ta kare ko bata kare ba, a'a, tana nan ita ba ta da matsala. Amma idan ya taɓa azzakarin shi mubasharatan, kai tsaye kawai haka da hannunsa, ta wannan mutum yake tambaya an rajula musu zakarahu fi salati, me hukuncin mutumin da zai taɓa azzakarin shi a cikin sallah? A alaihi wudu'un, shin wajibi ne ya arwalla? Shin a alaihi wudu, shin arwallar tashi ta karye? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la, a a, arwallar tashi tana nan ke. Wannan shine hadisi na farko, la.
Sai shi inna ma huwa bid'atun minka, kadai wannan azzakarin naka ai wani wace gaba shi daga cikin gabobin naka, kaman ka taba kunnen ka ne, kaman ka taba goshinka ne misali, kaman ka taba taɓin hannunka ne misali, gaba ce daga cikin gabobin naka. To me yasa za a ce arwallar taka ta ɓaci? Akhrajahu al-khamsatu. Wannan hadisin al-khamsatu suka rawaito wannan hadisi. Suwa al-khamsa? Ma ada Muslim wa Bukhari, ko ma ada Bukhari wa Muslim. Ahmad da ashabu sunan. Dama ya riga bayyana mana, ya ce idan ya ce kaza yana nihin su ne wani da wani da wani. Idan ya ce khamsa yana nihi Ahmad, Imam Ahmad, Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibn Majah, ha da wa da Tirmizi. Wannan sune khamsa ma ada Bukhari wa Muslim. To wannan biyar sun hito sun rawaito wannan hadisi a cikin littafansu. Sai ce wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti babban malami ne magabaci masanin hadisi. Sai ce wannan hadisi ya inganta. Wa qala Ibn Madini, Ali ibn Madini malami ne na Bukhari, malami ne ga Bukhari, Ali ibn Madini yake cewa huwa ahsanu min hadisi Busra. Wannan hadisi in ji Ali ibn Madini yayi hadisin da za mu karanta a gaba, yayi shi inganci. هذا الحديث أخرجه أبو داود، وأن حديث أبو داود يروتوش في كتاب الطهارة باب أن رخصة، والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان كلهم من طريق ملازم بن عمرو الحنفي. Gabaɗin sun rawaito wannan hadisi daga hanyar Mulazim. Mulazim wani tabi'in wanda ya rawaito wannan hadisi, daga shi suka rawaito wannan hadisi, Mulazim bin Amr al-Hanafi. قال حدثنا عبد الله بن بدر عن قيس بن طلق عن أبيه طلق بن علي. وأخرجه أحمد. هكذا إمام أحمد يروي wannan hadisin. Sai kai isnadin sai ce wa hadha alhadith sahahu qaumun. Wannan hadisin kasan akwai mutane da sun inganta shi, akwai malaman da sun inganta wannan hadisi, wa da'afahu akharun. Amma wa'ansu malamai sai suka ce wannan hadisi mai rauni ne, akwai suka ce da'ifi ne, bai inganta ba. Qala Tahawi, Tahawi yake cewa fa hadha hadisu Mulazim, wannan hadisi na Mulazim, wannan mutum da muka karanta shi a cikin isnadi wanda ake ce shi Mulazim ko, sahihun mustaqimul isnad, ingantacce ne kuma isnadin sa a miƙe ki bai da matsala. Wannan hadisi wanda muka karanta yanzu غير مضطرب في إسناده، bai da ittirabi, ba cin karo a cikin isnadinsa, wala fi matnihi, balantana matninsa. Summa asnada ibn an Ibn Madini, amma ya jingina zance zuwa ga Ibn Madini wanda muka ce shine malam Bukhari. Qawlu hadith Mulazim hadha ahsan min hadith Busra. Ali ibn Madini ke ce wannan hadisin yahi inganci da hadisin Busra wanda za mu karanta a can gaba. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ce hadha alhadith ahsanu shay'un ruwiya fi hadha albab. Imam Tirmidhi ke ce wannan hadisi yafi ingancin, yafi wancan inganci kenan a cikin wannan babin, ko idan aka hada su biyun nan wannan hadisin yafi inganci in ji Tirmidhi. Ibn Hazm yake ce hadha khabarun sahih, wannan hadisin ya inganta. Sai muka ce wa da'afa akharun, ko wa'annan suna suka inganta hadisi, wa'an suka ce mai rauni ga suna. Wa minhum Shafi'i, Shafi'i yake wannan hadisi mai rauni ne, da'ifi ne. Wa Abu Hatim wa Abu Zur'a, duk malaman hadisi ne, hadisi ne. Wal Baihaqi wa Daraqutni wa Ibn Jawzi, gaba ɗin suka ce wannan hadisin bai inganta ba saboda wace matsala. Haka ma suka ce da'afahu Ahmad. To hadisin nan wa'an sun inganta shi, wa'ansu kuma suka ce a'a, rauni gare shi. Dan shi ma da yake ce wallazi yazhar, shi a wajen shi, shi ma mai sharhi wannan littafin ya ce abun da ya dace ga wannan hadisin innahu ila ad'afi, ila dha'fi aqrab, zuwa ga cewa da'ifi ne yahi inganci. A ce wannan hadisi da'ifi ne bai inganta ba, wannan zancen yafi inganci cewa a ce hadisin nan bai inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida hadisi, alhadis dalili man qala, hadisi hujja ne ko dalili ne akan wanda ya ce inna masa zakari la yanqud wudu, taba azzakari bai warware arwallah. Wannan hadisi nassi ne akan cewa idan mutum ya taba azzakarinsa ba matsala, arwallar tashi tana nan, ba da matsalan komai, bata warware ba. Li'annahu wasafa bi annahu Bid'atan min al-insan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wannan azzakar, yace wace gaba ce daga cikin gabobin naka, kamar wace gaba ce daga cikin gabobin naka, idan ka taba kan naka sai ce arwallar taka ta warware. Kenan wannan hujja ne hadisin nan akan wanda suka ce cewa taban azzakari bai cikin nawaqid alwudu, bai cikin abubuwan da suke warware arwallan mutum. Wa huwa qawl hanifiyya, ahnaf sun ta akan su Abu Hanifa sun kafa hujja da wannan hadisin cewa taba azzakari bai cika abubuwan da suke warware ma mutum arwalla. Wa ba'd al-malikiyya, wa an su sashi daga cikin Malikiyya ma sun ta kansa. Wa riwaya an Imam Ahmad, haka na aka ruwato riwaya kan Imam Ahmad, wa huwa qawl Ibn Munzir. Maliki wa sati tawdih hadhihi al-mas'ala wa bayan rajih fiha. Mas'alan nan a hadisi na gaba zai zo ya bayyana mana komai a cikin wancan hadisi na gaba, kuma da bayani mafi ingancin zance a cikin saɓanin malamai. Za mu zo hadisi na biyu wadda kama akwai cin karo tsakaninsu, sai mu gani maganganun malamai a kansu, sai mu ga mafi inganci cewa taɓa azzakar yana cikin abubuwan da suke warware arwalla ko bai ciki. Hadisi na gaban na bakwai kenan, ma ja fi anna massa zakari yanqud wudu, yana mana bayan cewa taɓa azzakar yana cikin abubuwan da suke warware arwalla. Hadisai ne guda biyu, wance ce bai warware, yanzu mun karanta shi ko? To wannan hadisi zai nuna cewa taɓa azzakar yana cikin abubuwan da suke warware arwallan mutum. An Busrata bintu Safwan, an karɓo wannan hadisi daga Busra, ita ma sahabiyya ce. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man massa zakarahu falyatawadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya taɓa azzakarinsa to ya arwalla. Kai tsaye ake niyya, ba idan akwai ha'il tsakaninka da shi ba, ba idan kana sa tufafi ba, a'a, kai tsaye ka taɓa azzakarinka, ko mace ta taɓa farjinta misali kai tsaye, to yana daga cikin abubuwan da suke mi warware ma mutum arwalla. Man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa azzakarinsa to wajibi ne sake arwallar tashi. Akhraju khamsa, kun ga wa'annan guda biyar da muka zancen su a can sun rawaito wannan hadisi. Wasahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban, Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, hakan Ibn Hibban. Wa qala Bukhari, Imam Bukhari yace huwa asahhu shay'un fi hadha al-bab. Imam Bukhari yace wannan hadisin yafi inganci a cikin wannan babin, kenan yafi wacce inganci inji Imam Bukhari. Amma malamin sa me yace? Mun karanta zancen malamin sa Ali ibn Madini, yace wancan hadisi yafi inganci, amma shi Bukhari kuma yace wannan hadisi yafi inganci. Fa'idan hadisi, alhadis dalil liman qala, hadisi dalili akan wanda yace inna massa zakar wa kaza massa farji yanqud alwudu. Dalili akan cewa wanda suka ce cewa taban azzakari, hakan idan mace ta taba farjinta yana cikin abubuwan da suke warware arwalla, sai ka sake arwalla. Wa huwa qawlu Shafi'i, zance na Shafi'i, dama Shafi'i mun karanta cewa yace wancan hadisi da'ifi ne bai inganta ba. Wa qawlu Malik, hakan Malik ya ce akan shi, Imam Malik fil mashhur anhu wal mashhur min mazhab Ahmad, hakanan abunda aka sani a cikin mazhaba Imam Ahmad cewa taba azzakar yana cikin abubuwan da suke warware arwalla. Wa huwa mu'aridun bi hadith Talq bin Ali al-mutaqaddim, amma ya ci karo da wancan hadisi na Talq bin Ali. Akwai cin karo tsakanin junansu ko babu? Akwai cin karo, sun ci karo da junansu. Wance ce a bai warware arwalla, wannan hadisi kuma ya ce a'a taba azzakar yana cikin abubuwan da za su warware arwallan mutum ko. Fa min ahli ilm, yace akwai ma'abotan ilimi man salaka maslakan nasakh. Dama idan hadisai sun ci karo da junansu, hanyoyi ake bi, hanya guda uku ake bi. In ma a ta yi naskhu, in ma a yi jam'i, a yi tarjih, in ma a yi jam'i. Nasakh a ce wannan hadisin ya goge wancan hadisi, wannan hukunci na hadisin nan ya goge wancan hukunci, sai a yi hukunci, a yi aiki da mi hukunci na biyu da hadisi na biyun kenan. To shi nasakh. Kuma akwai at-tarjih, a rinja da wani akan wani. Akwai kuma jama'a, a haɗa su, a ce wancan hadisi yana nihi Ba wajibi yake nihi ba, mustahabbanci yake nihi. Wannan hadis kuma ana nihin mi wajibi. Misali, duk za mu karanta maganganun malamai a nan. To fa min ahli ilmi man salaka maslaka an-nasakh, akwai ma'abotan ilimi wanda suka ta yi cewa akwai nasakh a cikin wannan hadisi. Nasakh ya kasance an goge wani hadisi da wani hadisi, hadisi na biyu ya goge na farkon. Misali, wa anna hadis Talaq bin Ali mansukhun bi hadisi Busra. Suka ce hadis na Talaq bin Ali wanda ya gabata, wani hadisi ne ya gabata dan ka amanta na cewa mi ba laifi ba komai idan ka taba zakarinka ba sai ka arulla ba, shine hadisi na Talaq bin Ali wanda ya gabata. To mansukh bi hadisi Busra, an goge shi da hadisi na Busra wannan wanda cewa idan ka taba azzakarinka dole sai ka mi wajibi ne sai ka sake arullar taka. To suka ce mansukh ne. Wannan hadisi na biyun da muka karanta ya goge wancan. Me yasa suka ce haka? Li'anna hadisahu mutaqaddim, saboda hadis na Talq bin Ali shi ya gabata. Dama hukunci wanda ya gabata shi ake gogewa, hukunci wanda ya zo na biyun shi yake goge wancan hukunci na farkon. To suka ce hadis Talq mutaqaddim wa hadisuha mutaakhir, hadis na Busra shine wanda ya zo ƙarshe, kenan hukuncin ƙarshen za a ɗauka a goge na farkon. Wa mimman qala bin nasakh, wanda suka ta cewa mansukh wannan hadisi ya goge wancan hadisin, Ibn Hibban wa Tabarani wa Ibn Arab. Wannan duk malamai ne, manyan malamai da suka ta cewa akan cewa wannan hadisi ya goge wancan hadisi. Wal Hazim wal Bayhaqi wa Ibn Hazm. Wa ayyada Ibn Hazm al-qawl bin nasakh. Ibn Hazm har ma yake cewa an-nasakh dole mutum cewa hadisin Busra ya goge ko ya shahe wancan hadisin, kenan da hadisin Busra ake aiki. Amma dai zance su na nasakh malama ba su karɓe shi ba. An musu raddi akan cewa hadisan ba wani wanda ya goge wani. Na farkon saboda mi ma da ke cewa annal qa'idatu 'inda al-usuliyyin, wajen mu abotan sanin wannan ilimin, wannan fannin na usul fiqh, annahu la yu'dal ila an-nasakh illa idza ta'azzara al-jam' bayn dalilain. Ba ta ya zuwa ga nasakh sai idan an kasa hada hadisan bi aiki da hadisan guda biyun nan, sa'an nan ake ta da zuwa daga nasakh. Ba a zuwa ga hukuncin nasakh sai idan an kasa hada hadisan guda biyu a yi aiki da su. Idan dai matuƙa an iya aiki da su, to ba a zuwa ga ba a zancen nasakh, ba a zancen wannan hadisi ya goge wancan, a'a, sai dai a yi jama'a, a yi haɗi tsakaninsu. Wannan shi zancen su na farko. Kenan ba zancen nasakh a taƙaice. Na biyu kuma maslakar tarjih, wadda suka ta cewa hadis Busra kan ya fi inganci akan hadisin Talaq bin Ali. Hadisi wanda muka karanta na biyu wanda yake cewa dole sai ka kayi arwalla idan ka taɓa azzakarinka, ya fi inganci da wancan hadisi na Talaq bin Ali. Shi maslak tarjih. Wal muhaqqiqun ala tarjih hadis Busra bint Safwan ala hadisi Talaq bin Ali. Ma abotan ilmin sanin hadisin sun fifita hadis na Busra akan hadis Talaq bin Safwan. Suka ce fa yajibu alwudu min massi zakar, wajibi ne idan ka taba azzakarinka kai arwalla. Su yi aiki da hadisin nan na biyu. Wa hadha ikhtiyaru San'ani, wannan shine San'ani yatta akan sa, babban malamin San'ani. Haka nan Ibn Baz shi ma yatta akan wannan, cewa duk wanda ya taba azzakarinsa sai ya arwalla. Wa zalika lima yali. Me yasa suka kafa hujja? Me hujjar su akan haka? Na farkon suka ce anna hadis Busra asahhu min hadis Talaq bin Ali, cewa hadisin Busra yahi inganci da hadisin Ali, Talaq bin Ali, fa innahu salim al-isnad. Hadis Busra ba wanda ya ce da'ifi ne, amma hadis Talaq bin Ali da'afahu jama'atu, wani sun ce da'ifi ne, mun karanta ai, wani suka ce da'ifi ne. Amma Bukhari ke cewa an hadis Busra innahu asahhu shay'un fi hadha al-bab, hadis Busra yafi wancan inganci in ji Bukhari. Na gaba kuma hujjar ta gaba Anna hadis Busra lahu shawahid kasira. Hadis Busra yana da shawahid, yana da hadisai da suka karfafar da shi. Daga hadisai da suka karfafar da shi za mu karanta wani hadisi. Rawahu 17 sahabiyyan. Suka ce sahabi guda 17 suka rawaito zancen Busra kin cewa masu zakar yanqud wudu, taba azzakari zai warware alwala. Hadisi sahabi guda 17 kenan. Ta wannan hanya dole fi wancan inganci, a rinjayar da shi akan wancan hadisi na Talq bin Ali. Domin shawahidihi, daga cikin hadisai shawahid, idan aka ce shawahid wanda sahabai suka rawaito hadisi ɗaya, sai ka samu sahabi guda uku, huɗu, biyar har zuwa 10 har da haka sun rawaito shi ko? To idan aka samu haka, ana iya rinjayar da wannan hadisi akan wancan hadisi wanda mutum guda ɗaya tak ne ya rawaito shi, bayan cewa wancan an ce da'ifi ne. To min shawahidi hadisi Abi Hurairah. Abu Hurairah ya rawaito irin wannan hadisi na Busra, yake cewa iza afda ahadukum bi yadi ila farjihi wa laysa bainahuma sitrun wala hijabun falyatawadda. Idan ɗayanku ya taɓa azzakarinsa da hannunsa, ba wani shamaki tsakaninsu, sai shi falyatawadda, ba hijabi ba shamaki kenan, to yi arwalla, in ji Abu Hurairah radiyallahu anhu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abu Hurairah. Kun ga ya ƙarfafa da mi hadisin Busra. Wa hadis Ummu Habiba, haka nan Ummu Habiba ta rawaito hadisin, sami'tu Rasulullah, take ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man massa farjahu falyatawadda, duk wanda ya taba zakarin shi ya arwalla. Hadisi na gaba kuma wanda zai karfafar da wannan hadisin, hadisi na Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulun massa farjahu falyatawadda. Duk wani mutum da ya taba alfarjin shi to ya arwalla. Idan aka ce farji kenan ya hada biyu, in ma namiji ne in ma na mace duka. Duk wanda ya taba alfarjinsa to dole sai mai mata arwalla. Wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltawadda faltatawadda. Duk wace mace wadda ta taba farjinta ita mata ya arwalla. Kuma wannan hadisi suna karfafan mu hadisin Busra. Wannan hadisan, hadisi na gaba da ke ƙara ƙarfafar da wannan hadisin, hadis Khalid Juhani, yake cewa sami'tu Rasulullah yaqul man massa farjahu falyatawadda. Khalid al-Juhani yake cewa na ji da kaina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya taba zakarinsa ya rulla. Wannan shine zance na biyun ko? Zance na uku, maslak al-maslak salis, maslak al-jam' bain hadisai. Yanzu ai an-nasakh, nasakh bai inganta ba ko? Sai muka zo wajen mi na biyu, na me muka yi rinjayarwa, an rinjayar da hadis Busra akan mi hadis Talq bin Ali, saboda yana da shawahid, yana da hadisai da suka karfafar da shi. Na uku shine maslak al-jam' bain hadisai, ya za a hada da hadisan biyun duka ayi aiki da su, shine maslak al-jam' bain hadisai. Wa huwa maslakun jayyid, wannan hanya mai kyawu ce, hanya ta hada hadisi tsakanin hadisi guda biyun nan, la'anna fihi amalan bi kilad dalilai, saboda za a yi aiki da hadisan guda biyun duka. Ai hadisin Talaka kumanta akwai wanda suka inganta shi, ba da'ifi ba ne su kutum haka, a akwai wanda suka inganta shi. Kan tunda akwai wanda suka inganta shi sai a bashi kaso cewa ai aiki da shi. Inda da'ifi ne samsam su kutum haka, da'ifi ne ba wanda ya inganta shi, da wanda sai ai watsi da shi. Amma tunda akwai wanda suka inganta shi kuma manyan malamai ne, to dole samu wani kaso na aiki na cewa ai aiki da shi. To shi na uku, maslakul jam'i kan da jama'a da ke cewa maslakul jam'i maslakul jayyid, hanya wadda aka bi na cewa a hada hadisai biyun duka duk ai aiki da su, shi yafi inganci. La'anna fihi amalan bi kila ad-dalilai, saboda za a yi aiki da biyun dalilai guda biyun nan dukansu, duk da cewa wa'annan sun samu saɓani. Al-awwal, na farko, ya za a haɗa tsakanin hadisan biyu? Anna massa zakar yustahabbu minhu alwudu mutlaqan, suka ce taɓan azzakari mustahabbi ne mutum ya rullat. Idan mutum ya taɓa azzakari shi mustahabbi ne, ba wajibi ne.
Ba wajibi bane ba. Sai suka ce wala yajibu, ba wajibi, amalan bi hadisi Talq. Idan muka aiki da mi hadisi na Talq bin Ali, yana nuna cewa mustahabbi bi hadisi Talq bin Ali. Wa qad bawwaba Ibn Khuzaimah fi sahihihi bi qawlihi babu istihbab alwudu' min massa az-zakar. Ibn Khuzaimah ya littafin sahih Ibn Khuzaimah ya yi babu ƙarƙashin wannan hadisin, yace babu istihbab alwudu' min massa az-zakar, babu wanda ke nuna mana cewa mustahabbi ne mutum idan ya taba azzakarin sa ya arwala, mustahabbi ne ba wajibi ne. Summa zakara hadisi Busra, sai ka mana hadisi na Busra. Summa rawa bi sanadi an Malik annahu qala, ya rawaito daga Malik cewa Imam Malik yake cewa ara alwudu min massa zakar istihbaban wala ujibuhu. Imam Malik yake cewa ni ina gani a ra'ayina cewa duk wanda ya taba azzakarinsa mustahabbi ne ya arwala, ba wajibi ne, ni ban wajabta mai ya arwala. Wa rawa bi sanadihi an Imam Ahmad, haka Imam Ahmad yake cewa annahu su'ila an wudu min massa zakari. Anta mai Imam Ahmad rahimahullah me hukunci mutum idan ya taba azzakarinsa? Fa qala ustahibbuhu astahibbu wala ujibu, mustahabbi ne ya arwala, ban wajabta mishi, ban wajabta mishi. ثم اختار القول بوجوب الوضوء كقول الشافعي، أما قرشنت يتي واجبين. واختار هذا القول وهو الاستحباب ابن منذر وشيخ الإسلام ابن تيمية. ابن تيمية تتشوى مستحبين، إذا متيا تبع الذكر مستحبين يا الله. Kenan sun haɗa wannan hadisai guda biyun nan. Hadisi Talaq bin Ali yana nuna cewa mi ba wajibi bane kai arwala ba, la mustahabbi. Kenan cewa shi la yana nuni mustahabbi ne mutum ya arwala. Kuma hadisi Busra cewa man massa zakarahu falyatawadda, shi ma haka bai nuna cewa wajibi ne, mustahabbi ke nuna, mustahabbanci ke nuna. Asani na biyu jama, ya za a haɗa tsakanin hadisai guda biyu? Zance na biyun kenan. Zance na farko mun gane shi ko mustahabbi ne ba wajibi ba. Mu yi aiki da hadisi nawa na Talaq. An gane zancen ko ba gane ba? Yanzu idan muka ɗauka hadisi na Talaq me yake nuna mana? Yace kake arwalla. Hadisi na Busra kuma me yake? Yace kai arwalla. Kawai sai mu haɗa su bin duka sai mu ce mustahabbi ne kawai. Idan mutum yana so sai ya sake arwallar tashi, ba wajibi bane sake. Kenan an haɗa, an yi aiki da duk hadisin guda biyun nan, duk an yi aiki da su. Hanya ta biyu ko zance na biyu, anno in kana masu bishahwa wajaba alwudu li hadis Busra. In ya kasance ka taba azzakarinka ne ta hanyar sha'awa, to wajibi ne kai arwalla idan sha'awa ce. Wa in kana li ghairi shahwatin lam yajib li hadis Talaq. Amma idan ba sha'awa ka taba azzakarinka ba wajibin sai ka arwalla, saboda hadisi na Talaq ya nuna cewa ba sai ka arwalla ba, ba wajibin. Kenan sai malamai suka sa sha'awa a cikin, idan da sha'awa ne ka taba azzakarin naka to wajibi sai ka arwalla. Idan kuma ba sha'awa haka kawai ba sai ka arwalla ba. Allahu a'lam. Amma shi taba azzakari yanzu me mafi inganci a cikin zancen? Ha, shine zancen ƙarshen ko zancen Ibn Taymiyyah wanda ya ce cewa mustahabbi ba wajibin sai ka mustahabbi shi yayi inganci. Yawancin malamai sun rinjaya da cewa mustahabbi ne taɓa azzakari, in ma da sha'awa ka taɓa shi ko ba da sha'awa ba, mustahabbi ne ke mishi arwalla, shi ya fi inganci. Allahu a'lam. Sai hadis na gaba, bayan shay min nawaqil wudu. Wannan hadis zai bayyana mana wasu abubuwa da suke warware arwalla, duk da cewa hadisin da'ifi bai inganta ba, amma wasu malamai sun yi aiki da shi. Yake cewa an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadisin daga Aisha radiyallahu anha, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalsun aw maziyyun falyansarif فليتوضا ثم ليبني على صلاته وهو في ذلك لا يتكلم. أخرجه ابن ماجه وضعفه أحمد وغيره. أنكر حديث لقى عائشة رضي الله عنها cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asabahu qai, duk wanda yayi amai, duk wanda ya arwalla sai ya amai, aw ru'afun, kowa haƙo ya zo mai, Jini ne wanda ke da hanci ya zo mai, shine ru'af, haɓo ko aw qalsun, ko tumbudi. Tumbudi ake ce mai ko? Akwai bambanci tsakanin amai da tumbudi ko? To shine qals. Wannan abubuwa ga kenan uku: qai'un, amai, duk wanda ya amai ko haɓo ya zo mai, aw qalsun, ko tumbudi yayi, aw maziyun, ko maziyu ya hito mai, falyansarif. Idan yana sallah to ya bar sallah, ya hita daga cikin sallah, ya janye daga cikin sallah, falyatawadda, ya je ya arwalla. Summa na'am, shine qals, gamba. Eh, shine duk dai abincin da zaka maido haka, ha, ya zo cikin bakinka, wani bi, wani bi ya zo cikin baki kaɗan. Yawwa, tumbudin shi ne ke togo. Yawwa, to tumbuɗi ne kenan wanda zai zo a baki kawai tsaya, wani bi ka zubda shi, wani bi kuma. Na'am, to shine qalas. Wannan shine qalas ake ce mai. To annabi ya ce falyansarif, ya tahi, falyatawadda, ya arwalla, thumma liyabni ala salatihi. Kun ga sai suka ce, sai hadisi ya ce liyabni ala salatihi. Idan sallah biyu ce kai, sallah azhar kake, wannan abubuwan na uku suka zo ma ko hudun nan suka zo ma, ka hita, ka samu sallah, ka sallah biyu ko, to hita za ka yi, ka je ka yi arwalla. In ka arwalla ka zo, wa huwa fi zalika la yatakallamu. A wannan hali kaka ma kowa magana, kake magana, arwallar ce kawai aka ce ka je ka yi. A cikin wannan hali kaka ma kowa magana, la yatakallamu. Summa liyabni ala salatihi, sa'an nan ya zo ya gina akan sallar tashi. Hadisin da'ifi ne, dan ka san hadisi da'ifi ne ma ka gani. Wai ka hita ka je ka arwalla, kakkai magana, amma sa'an idan ka zo ka gina akan sallar ka. Idan sallar raka'a biyu ka samu, azhar za ka yi biyu kawai, za ka ƙara, ka yi arwalla kawai ka zaka ƙara biyu. Akwai matsala a cikin wannan hadisi, baya isnadin da'ifi ne, kuma akwai matsaloli. Yanzu za a ce ma misali, idan mutum yana sallah iska ta hito mai, to shi ya miya hukuncinsa? Shi ma gina kan sallah zai? To me bambanci tsakanin idan dai wa'annan abubuwan suna warware arwalla, kuma ga iska tana warware arwalla, to me bambancin su? Me yasa ita iska ba a gina? Na'am, yawwa, inda kada arwalla yake sa kenan sallan gaba ɗaya ta rushe. Kuma sai ce huwa fi zalika la yatakallamu, kai ya magana. Kenan idan ya magana me sallar tashi ta rushe. To yanzu maganan da sukin wahi sauƙi? Wai wani cikin su ne hi sauƙi? Magana ta hi sauƙi, tunda yanzu mutum yana sallah da mantuwa ya magana, sallar shi ta ɓace. Da mantuwa kawai kana sallah kace miƙo min kaza, sallar ka ta ɓaci? Ba ta ɓace ba, sallar ka tana nan, tana nan, kuma baka mata komai, ba sai ka mata sujud ba'adi ko a baka mata. Shi sujud ba'adi ana yin shi a cikin abubuwan sallah kawai. A cikin abubuwan sallah kawai za ka yi sujud ba'adi, amma duk abin da ya fita gefen sallah kake mai sujud ba'adi. Wannan shine mafi inganci zancen mafi. Duk da cewa an suke ce idan ka magana za ka yi sujud ziyada kai ko ƙari ne kai a ziyada, kuma in ka miye za ka ba'adi, za ka ko sai ka mata ba'adi. Amma idan mafi ingancin magana, idan da mantuwa ka yi magana a cikin sallar taka, ko ihu ne ka yi misali a cikin sallar ka manta, to ba za ka mata komai ba. Yin ta kawai ci gaba za ka yi ta yanda take, ba wani ƙari, ba wani ragowa da ta samu. Ya fi inganci. Sai nan suka ce huwa fi zalika la yatakallamu, kai ya magana. Kenan sun nuna cewa magana tana rusar da sallah, amma wa'annan abubuwan ba sa rusar da sallah. Kaga shi ma akwai cin karo, akwai matsala a nan. Magana ta yi sauƙi mana. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Ahmad wa ghayruhu. Ibn Majah rawaito wannan hadisin, kuma Ahmad ya yashi da'ifi ne. فائدة أن حديث الحديث دليل على أن الخارج نجس من غير السبيلين كالقيء والقلس والرعاف أنه ناقض للوضوء. حديث أنه cewa wannan abubuwan duka da muka zano su suna cikin abubuwan da suke warware arwalla. Wa huwa qawl Abi Hanifa wa Ahmad. Zance ne a cikin mazhab Abu Hanifa da Imam Ahmad.
Li'annahu kharijun najisun, saboda najasa ce. Wa kullu kharijin najisin min al-badan fa huwa naqid indahu. Duk abun da zai hito daga cikin gangan jikin mutum idan dai najasa ne, to zai warware arwallan mutum. Su haka suka tayi a kansa. Kama stadallu bi hadis Ma'dan bin Abi Talha, kuma sun kafa hujja da wani hadisi na Ma'dan bin Talha an Abi Darda, an karɓo daga Abu Darda, suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam qa'a fa aftara fa tawadda, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin amai, fa aftara fa tawadda, kuma sai arwalla a cikin wannan hadisi, arwalla saki sai saki arwalla a cikin wannan hadisi. Falaqitu Sauban fi masjid Dimashq, ya ce na haɗu da Sauban a masallaci na Dimashq, fa zakartu lahu zalik, sai na ga mai wannan zancen. Qala sadaqa sadaqa, ya ce gaskiya huɗu Abu Darda ya huɗu gaskiya, ana sababtu lahu wudu'ahu, ni da kaina na zuba mishi mi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan arwalla, ni da kaina na zuba mishi, da ya amai sai da ya sake arwalla. Kenan wa'annan su Abu Hanifa da su Imam Ahmad sun kafa hujja da wannan hadisi cewa arwalla na da cikin alqai, amma yana daga cikin abubuwa da suke warware ma mutum arwalla. Amma ma da ke ce lakin la tim islam bi hadha alhadis, wannan hadis bai yi wa kafa hujja da shi, saboda na farkon an takuna fa'i sababiyya wa ya laysat nassan fi zalik, bal yahtamil an takuna lita'qib. Ba saboda aman ba ne ya arwalla ba, a'a, fa wannan fatawadda fa tana yau ta kasance litta'qib, ya arwalla ne kawai saboda son kanshi shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba saboda ya amai ba, aman ba ne ya ja mishi arwallan ba, kawai ya arwalla ne saboda yana so kawai. Wannan shine zance na farko. Kenan su Abu Hanifa sun ta cewa waɗannan abubuwan da muka zano gabaɗi, haƙo da shi amai da me kuma ha da tumbuɗi, suna cikin abubuwan da za su warware ma mutum arwalla, suna cikin nawaqul wudu. Shi yanzu mun ɗauka misali haƙo, bai yiwa mutum ya ci gaba da yin sallah, ko yana yiwa idan haƙo ya zama kana cikin sallah? Kaga mun ce haƙo bai cikin abubuwan da suke warware arwalla ko, amma bai yiwa mutum ya tsaya ya ci gaba da sallar tashi, dole sai ya hita ya yi maganin, ya magance abun, sai ya dawo kuma ya ci gaba ya yi sallah, sabuwar sallah kenan. To wannan shine zance na farkon. Wal qawl sani, zance na biyu, an al kharij najis min ghairi sabilin la yanqud wudu. Duk abun da zai hita da cikin gangan jikin mutum idan najasa ne, bai cikin abubuwan da za su warware alwallan mutum. Na farko su Abu Hanifa sun ce na ciwo, sun kafa hujja da wannan hadis da hadis Khalid bin Ma'dan bin Abi Talha. Amma zance na biyu, anna al-kharij najas min ghairi sabilain, duk abun da zai hito ba da gaban mutum ya hito ba ko bayansa, ba da azzakar ya hito ko dubura ba, bai warware alwallan mutum. Duk abun da zai hito daga baki misali, daga ciki misali, ko hanci ko kunne ko ido, bai cika abubuwan da suke warware alwallan mutum. An gane zancen? Duk abin da zai hito da dubura ko azzakari misali, yana daga cikin abubuwan da suke warware alwallan mutum. To ban da su babu. Wa anna man qa'a aw ra'afa fa inna taharatuhu baqiya, duk wanda ya amai ko haƙo ya zo mai, arwallar tashi akwai ta, bata samu komai ba, bata samu da matsalan komai. Wa qawlu Shafi'i wa Malik, zance ne Shafi'i da Imam Malik. Ikhtara Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ta akan wannan zancen. Wa ikhtiyar Shawkani wa Sheikh Sa'di wa Sheikh Ibn Baz, duk wannan malaman sun ta cewa wa'annan abubuwa da muka zano su gabaɗi ba sa cikin abubuwan da suke warware ma mutum a rullar tashi. An gane? Kuma wannan zance ya yi inganci. Kenan amai da haƙo da tumbuɗi duk ba sa karya a rullar mutum. Sun kafa hujja da hadisi na Jabir fi qissati Ubbad bin Bishr fi ghazwati Zat ar-Raqa indama usiba bi siham. Ga Abbad bin Bishr sahabi ne, lokacin da aka bige shi da takobi, wa huwa yusalli, yana sallaha, wa kharaja minhu dima kaseera, amma jini da yawa yana cikin sallah aka ja kibiya ko mashi aka halbe shi, jini yana ta zuba, amma ya ci gaba da yin sallar tashi, bai maimaita sallar tashi. Jini yana zuba amma ya yi da sallar tashi.
Shi ma da yake ce mafi ingancin zancen, wa'annan abubuwa da muka ambato gaba ɗaya la tanqud wudu, ba sa cikin abubuwa da suke warware ma mutum arullar tasu. Idan ka arulla ka amai, arullar taka tana nan. Idan ka arulla tumbudin ya zo ma ko haƙo ya zo ma ya fito ma, arullar taka tana nan, ba abin da ya shaye ta. Wannan ya yi inganci. Amma idan mutum ya arulla kuma da su, mustahabbi ne, ba laihi ba ne, ba laihi ba ne. Idan mutum ya maimaita arulla ba laihi. الحديث دليل على أن من أصابه قيء أو رعاف أو قلس أو مزي وهو في الصلاة أنه ينصرف ثم يتوضأ. Wannan hadisi yake nuna cewa duk wanda wannan abubuwa suka zama mai yana cikin sallah ko me zai tahiyya zai yi arwalla wa yabni ala salatihi, sai ya zo ya gina akan sallar tashi. Wa shartu zalika ay alla yatakallam, kai ya magana ko liqawli fi akhir hadith huwa fi zalika la yatakallamu, walakin alhadith da'if, amma dai hadisin da'if ne, dan shi ba za a aiki da shi ba. Kun ga akwai malaman da suke aiki da shi, malaman malikiyan namu, mazhaban malikiyan namu na nan suna aiki da wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, hukum lahm al-ibli wal ghanam min haythu an-naqd wa 'azmihi wa 'admihi. Hukum ya hukuncin cin naman raƙumi, idan mutum ya ci naman raƙumi ko wasu dabbobi an ƙanana, misali awaki ne ko tumaki misali, me hukunci a rullar tashi? Shine wannan hadisi zai bayyana mana. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir bin Samura, an Jabir bin Samura radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, atawadda min luhum al-ghanam? Ya zo wajen annabi yake mai tambaya, shin idan na ci naman ƙananan dabbobi, awaki misali, shin zan sake arulla ko ban sake? Qala in shi'ta, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya da shi, idan kana so, idan ka ga dama kawai. Idan ƙananan dabbobi ne ka ci naman su, idan kana ka gan dama, idan ka so ka maimaita arullar ka, ba matsala bace ba. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam nan zabi ya bashi, ya ce in shi'ta. Qala, kuma sai ƙara mai tambaya, atawaddau min luhum al-ibil, shin idan na ci naman raƙumi shin zan arulla ko ba ni? Qala na'am, sai shi eh zaka arulla. Muttafaq, akhrajahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ya rawaito wannan hadisi, akhrajahu Muslim. Hadisin ya inganta. Kun ga ya me yake nuna wannan hadisin? Cewa naman raƙumi idan mutum ya ci naman raƙumi dole sai ya sake mi arwalla, wajibi sai ya sake arwallar tashi. Fa'ida wannan hadisi zai kawo mana saɓanin malama akan haka. الحديث دليل على أن الوضوء من لحم الغنم لا يجب. Farkon fa'ida shine cewa hadisi yana nuna cewa idan mutum ya ci naman ƙananan dabbobi ba sai ya sake arwallar tashi ba, wa inna ma yubahu, amma an halatta mai ya sake, an ba shi zaɓi kenan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in shi'ta, li'annahu ghayru naqid lil wudu, saboda bai warware arwallah. Wa yakunu hadha al-wudu bi hadha al-i'tibar tajdidan lil wudu as-sabiq, kawai tajdidi ne zai. Kenan wannan ya nuna cewa idan mutum yana da arwallah, kana da arwallah misali, ka arwallah ka sallar magariba, sallar isha'i ta shigo kuma da arwallar taka, ka iya maimaita arwallah ko baka iya? Kana daman ka maimaita, ba laifi ba ne ba. Dan ka arwallah ka maimaita arwallah ba laifi ba ne. Tajdid ake, tajdid wudu, sabunta arwallah ba laifi ba ne mutum yayi. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai ba shi zabi, kenan ka iya sabunta arwallar taka. Na gaba kuma alhadith dalil ala wujub alwudu min lahm al-ibl. Hadisi na nuna cewa wajibi ne mutum ya arwalla idan ya ci naman raƙumi. Li qawlihi, saboda faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam na'am, ya ce idan na ci naman raƙumi shi zan sake arwalla? Shi na'am, eh tabbas. Li'annahu naqidun lil wudu. Me yasa ya ce shi haka? Saboda na cin naman raƙumi yana warware mi arwalla. Wa hadha mazhab Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ta kansa mazhabat ta Imam Ahmad bin Hanbal, wa huwa min al-mufradat al-mazhab. So kadai Imam Ahmad shine ya ce kawai akan wannan mazhab. Wa bihi qala Ishaq bin Rahawayhi. Akwai malamai wanda suka ta akan wannan abu.
Ga Ishaq bin Rahawayhi, ga Ibn Munzir, ga Ibn Khuzaima, wa ikhtarahu al-Baihaqi wa huki an jama'a min as-sahaba. Wani sahabai ma an rawaito cewa sun ta cewa eh tabbas idan mutum ya ci naman raƙumi dole sai ya sake arwalla. Wa rajjahu Ibn Qayyim, haka Ibn Qayyim ya rinja da wannan zancen. Wa rajjahu Nawawi, haka Imam Nawawi, ai an san Imam Nawawi shi ma ya ta akan wannan zancen. Wa qala hadha al-mazhab aqwa dalilan. Imam Nawawi yake ce wannan mazhaba ta cewa idan ka ci naman raƙumi sai ka sake arwalla, mazhaba ta wadda ta yi inganci, zance wadda fi inganci, in ji Imam An-Nawawi. Wa in kan jamhur ala khilafi, ko da ya kasance jamhurin malamai sun ta kan sabanin haka, yawancin su. Ai kun ga mun ce Imam Ahmad shi kaɗai ta aka wannan a cikin mazhabobi ko? Kenan mazhabobi guda uku nan gaba ɗaya su ake ce musu mi jamhur kan. Da shi Imam Nawawi ke ce wannan mazhaba ta cewa naman raƙumi yana daga cikin abubuwan ke wadda suke warware arwalla ya fi inganci, saboda hadisi sun kafa hujja da hadisi, ga hadisin nan. Na biyun, wa qala jamhur minhum a'imma salasa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, suke cewa lahmul ibil la yanqudu alwudu, cin naman raƙumi bai warware arwalla. Wasadallu bi hadisi Jabir bin Abdullah, sun kafa hujja da hadisi na Jabir bin Abdullah, qala kana akhir al-amrayn min Rasulillah tarku al-wudu mimma massathu an-nar ko ghayratuhu an-nar. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwar tashi duk naman da wuta za ta gasa idan ya ci ba sai ya sake arwalla ba. Duk naman da za a daha a ci idan ya ci shi ba sai ya maimaita arwallar tashi. Sun kafa hujja da wannan hadisin. Dan suka ce kenan kamar wannan hadisi ya goge wancan hadisi ne a wajen su, a tsammanin su. Dan shi sun kafa hujja da cewa mimma massatin nar kan adam am fa yadkhul fihi lahm al-ibl, gaba ɗaya duk nama idan wuta ta gasa shi ko aka daha shi, idan annabi ya ci ba sai ya arwalla ba, sallar shi yake da arwallar tashi. Kenan duk wani nama ya shiga ciki, har nama raƙumi ya shiga cikin wannan zancen. Shine hujjar tasu. Amma ma da yake cewa al-qawl al-awwal arjah, amma zance na farkon yahi inganci. Me zance na farkon? Ha? Yana warware arwalla, yawwa yahi inganci. Saboda mi? Da anna hadith al-bab nassun fil mawdu', saboda wannan hadisi nassi ne akan haka, hadisin babu. Wa ayi hadis bab hadis bara, kuma hadisi wanda zai ƙara ƙarfafa shi, hadis na al-Bara bin Azib qala su'ila Rasulullah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil wudu' min luhum al-ibl. Wannan wani hadisi daban ne na Bara bin Azib, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da cin naman raƙumi, qala tawadda'u minha, ku yi arwalla idan kuka ci naman raƙumi, haka Annabi ya ce musu. Wa su'ila an luhum al-ghanam, an tambaye shi akan naman dabbobi an ƙanana, misali awaki, fa qala la tatawadda'u minha, ba sai kun arwalla idan kuka ci naman awaki. Kuma wannan hadisi na ƙarfafa da mi hadisi na babi, hadisin babi. Wannan shine yafi inganci. Zancen su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin, idan ya ci nama ƙarshen rayuwar tashi, idan ya ci nama ba sai ya sake arwalla ba. To duk nama idan ya ci, malamai suka ce bai sake arwalla, amma sai nama mi? Sai nama rago. Wannan am shine suke ce am makhsus. Hadisi na am ya inganta, hadisi da suka kafa hujja da shi cewa nama raƙon bai warware arwalla, sai suka sashi a cikin wannan hadisi am kin, wanda suka ce ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ci nama wanda wuta ta daha shi ba sai ya sake arwalla ba. To har nama raƙum ya shiga, a'a. Sai malaman wa'ance wanda suka ce cewa na warware arwalla suka ce a'a, wannan hadisi am ya haɗa nama gabaɗi, amma ban da mi? Ban da nama raƙumi. Nama raƙumi shi khas ne, ban da shi, tunda shi nassi ya keɓance shi, nassi ya keɓance shi. Fa'ida ta gaba, la farqa fi an-naqd min luhum al-ibl bayna an yakuna al-lahm qalil aw kaseer. Ba bambanci tsakanin cewa nama ya kasance mai yawa ne ko kaɗan ne, ko min ƙarancin shi idan ka ci sai ka sake arwalla. Idan ka tabbatar cewa nama raƙumi ne ka ci, ko da so kaɗai ci, sai ka sake arwalla. Aw nayyan aw matbukhan, ko an dafa shi ne ko ba a dafa shi.
Ko dafaffe ne ko ɗanye ne, idan dai ka taɓa shi ka ci, dole sai ka sake arwalla. Na'am, wa alaikum salam.
Gudun haka zai sa idan za ka sai nama ka tambaya.
Eh, idan baka san ka tambaya ba laifi ba ne, amma idan baka tambaya kuma ba laifi ba ne, dukan su ba laifi ba, duk wanda ke ba laifi ba ne, ba dole ba sai ka tambaya. Kuma idan ka tambaya ba kai laifi ba, ba kai laifi ba. Sai hadisi na gaba, hukumul ghusl man ghasal mayyit wal wudu' min hamalihi. Hukuncin mutum idan ya wanke gawa, ya yi wankan gawa, gawa ce ta zo aka zo ma da ita sai kan mata wanka, shin za ka rulla ko ba za ka rulla ba? Ko idan ka ɗauka gawa za ka rulla ko ba za ka rulla ba? Akwai wankan gawan, akwai ɗaukan gawa. Wannan hadisi zai bayyana mana me hukuncin haka, shin arullar taka tana nan ko babu ita. Hadisi na 10 kina a cikin wannan babin. An Abi Hurairata, an karo daga Abu Hurairah qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam man ghassala maitan falyaghtasil. Duk wanda ya wanke gawa falyaghtasil, ya wanka. Idan ka wanke gawa, ka ma wanka, ka ma gawa wanka misali, to ke ma sai ka wanka, falyaghtasil, inji wannan hadisi. Wa man hamalahu falyatawadda. Duk wanda ya ɗauka gawa to yayi arwalla, arwallar tashi ta ɓaci kenan. Akhrajahu Ahmad wa Nasa'i, Ahmad an-Nasa'i suka rawaito wannan hadisi, wa Tirmizi wa hasanahu. Tirmizi ya ce hadisun hasan. Wa qala Ahmad la yasih fi hadha al-bab shay'un. Wannan hadisi inji Imam Ahmad bai inganta ba, bai da inganci. Sai fa'idarsa, الحديث يدل على وجوب الغسل على من غسل ميتا. Hadisin nan fa'idarsa yana nuna cewa wajibi ne mutum ya yi wanka. Idan aka ce ghusl shine wankan janaba, wankan janaba ake ni, ba wanka ba haka. Duk ghusl idan aka ce ghusl wankan janaba ake ni. Ghusl yawmul juma'ati, ranar juma'a, wankan ranar juma'a. Idan zaka ce juma'a, sallar juma'a, wani wanka zaka yi? Wace wanka ce zaka yi? Wani wanka zaka yi? Wankan janaba zaka yi. Yawwa. To nan ma idan ka ɗauka gawa ko ka wanke gawa, to wankan janaba zaka yi, wanka irin wankan janaba. Shi ne ke ce alhadith dalil ala wujub al-ghusl ala man ghassala mayitan, wa umum lafz al-hadith yufid umum al-amwat. Kowace gawa ce, babban mutum ne ko ƙarami ne, mace ce ko miji, duk haka. Wa qala bi hadha ba'd ahli ilm, wannan zance ne wa'ansu sai daga wa'ansu ma'abotan ilimi. Qala Ibn Qayyim an Ali wa Abi Hurairah, حكاه ابن قيم. ابن قيم يا حكيته wannan zance daga Ali bin Abi Talib daga Abu Hurairah. Wa qala yurwa an Ibn Musayyib wa Ibn Sirin wa Zuhri. Wannan duka sun rawaito wannan zancen. Duk wanda ya doka gawa ko ya ma gawa wanka, sai shi ma dole sai ya wankan janaba, sai ya wanka. Wa zaba aksar ahli ilm, amma wa an su ma abotan ilimi yawancin su suka ta ce wa minhum Malik, akwai Imam Malik a ciki, akwai Imam Ahmad bin Hanbal, akwai Shafi'i, ila anna al-ghusl man ghassala mayyit mustahab wa laysa biwajib. Duk wanda ya ma gawa wanka, to yayi wanka mustahabbi ne ba wajibi ne. Cewa yayi wanka ba wajibi ne, mustahabbi ne. Kun ga wannan zancen Imam Malik ya ta kansa, Imam Ahmad bin Hanbal, Ash-Shafi'i ya ta akan wannan zancen, mustahabbi ne ba wajibi ne. Wa zalika li'anna hadith la yanhad ala al-ijab, saboda hadisin na da'ifi ne, bai inganta ba. Kenan bai yi wa mu ɗauko hadisi da'ifi mu wajabta ma mutane wani hukunci ta hanyarsa, sai da mu ce mustahabbi ne yahi sauƙi, don shi sun ta akansa. To haka na arwalla, wala yajibu wudu man ghassala al-mayyit fi azhar qawli ulama. Abun da fi inganci arwallan ma ba wajibi ne akan wanda ya ɗauka gawa ko ya ma gawa wanka, ba wajibi ne, mustahabbi ne kawai, shine fi inganci. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, ishtiratu tahara li mass alquran. Shar'i ne idan zaka karanta Qur'ani ke arwalla, shar'i ne. Na'am.
Inda ya ce la yusiru fi hadha al-bab shay.
La yasihu.
Yake?
Bai inganta ba, wani hadisi da ya inganta a cikin wannan babi, a cikin wannan zancen. Zancen me ake? Zancen me ake? Na'am, wani zance ne? Yawa, na wankan gawa bai inganta ba. Dai shan malamai sun ɗauka cewa mustahabbi ne, tunda hadisi idan bai inganta bai wa a wajabta wani hukunci ta hanyarsa, sai da a ce mustahabbi ne mutum yayi. Hadisi na gaba, an Abdullah bin Abi Bakar, an karɓo hadisi daga Abdullah bin Abi Bakar radiyallahu anhu, anna fil kitab allazi katabahu Rasulullah, cewa ya lokaci yake, to mu tsaya kan wannan hadisi, sati mai zuwa sai mu tashi akan su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.